واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Barakatu. Barkanmu da sallah, barkanmu da Juma'a, Juma'atul Mubarak, kullu am wa antum bi khair, taqabbalallahu minna wa minkum. Da fatan kun yi sallah lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna roƙon Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa, in ji Hausa ko. Insha Allahu, yau ma dai muna ɗauke da wannan wani bayani mai mahimmanci tare da malaminmu Sheikh Albani Umar, wanda yake abu ne wanda ya zama ruwan dare tsakanin danginmu na Musulmi ko ƙabilunmu na al'ummarmu na Hausa Fulani musamman, da kuma sauran wasu al'ummarmu na Musulmi, wanda ya zama kaman al'ada ko kuma wani addini ne ma zan ce maku. Insha Allahu za ku iya kallo wannan shiri ta kafofin sada zumunta, wato Facebook, Twitter, Instagram, kuma akwai lambobin da suka bayyana, ga su nan ma Injiniya Adamu Sadu ya saka. Insha Allahu za ku iya turo da saƙonninku, kuma za ku iya kira ko kuma ku turo da tambayoyinku. Kuma don Allah, kullum dai abin da muke gaya muku, idan za ku kira, ku rage sautin talabijin ɗinku. In kuka rage sautin, kuka rage volume ɗinsa, to za mu ji ku da kyau, kuma ku ji mu ta waya en direct ba ta TV ba. Kuma za ku iya turo da saƙonninku ta WhatsApp, insha Allah, wanda Injiniya Adamu Sadu zai saka. Yau shine matsayin munafiki a addinin Musulunci. Menene munafurci a Musulunce, ko kuma waye munafiki a Musulunci? Domin sun ɗauki munafurci ya ɗauki abubuwa da yawa, akwai ƙarya, akwai haɗa fitina, akwai abubuwa da yawa waɗanda suka shiga a ciki. To insha Allahu za mu tattauna ɗaya bayan ɗaya a ciki, kuma za ku kawo naku gudunmuwa. Malam Albani Umar, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da sallah.
Barka da sallah.
Madalla.
Ina yi da dukkanin 'yan uwa Musulmai gabaki ɗaya wanda suke sauraron mu a ko'ina a duniya. Ina yi musu barka da sallah, da fatan Allah ya ƙarfi ibadunmu gabaki ɗaya wanda muka gabatar tun farkon wannan wata mai albarka, wata mai tarin falala, watan Zulhijja, har zuwa Wata na 12 kenan, wata na ƙarshe kenan cikon kalandan Musulunci.
Wata na nawa ne?
Insha Allah, wato daga wannan wata sai sabon shekara idan Allah ya nuna mana kenan. To wannan wata na Zulhijja, kamar da muka ce, wata ce bayan layya ma, wata ce mai tarin albarka, wata ce mai alfarma, ba a son aikata saɓo a cikinta, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi mana, "Fala tazlimu fihinna anfusakum," kada ku zalunci kawunanku a cikin wayannan watanni masu alfarma. Don hakan nan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfi ibadunmu da muka gabatar tun azumin da muka yi a farkon wata har zuwa ranar Arfa, da kuma layyan da muka gabatar, da sadakan da muka yi a cikin wayannan kwanaki gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada gabaki ɗaya, kuma Allah ya maimaita mana.
Barakallahu fik. Allahumma amin. Allah ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Amin. Da rai da lafiya. Malam, za mu shiga cikin maudu'in namu. Menene matsayin munafuki a addinin Musulunci? Shine wato maudu'inmu. Shin menene ma'anan munafurci a addinin Musulunci? Menene, shin ya samo asali tun da ne, ko kuma a yanzu ne yanzu mutane suka ɗauki wannan al'adan sai zamanto na haɗa fitina?
Na'am. Da farko dai munafunci akwai istilahi guda biyu. Na'am. Idan na ce istilahi, abin da ake nufi da istilahi shine akwai yanda mutane suke fasarta shi. Na'am. Akwai fasara ta malamai, menene munafunci, wane ne munafuki. Akwai kuma fasara ta awam, wato ta gama garin mutane.
Jumhurin al'umma.
Yawwa, yanda su kuma suke fasarta wane ne munafuki a gurinsu. Na'am. To, in na ce a gurinmu kamar Hausa Fulani,
Ka ɗauki na malaman, ba mu na malaman.
Yawwa, ba za mu je ɗaya bayan ɗaya.
Ba mu na malamai.
Bari mu je a gurin malamai tuku. A gurin malamai suke cewa shi munafunci Abin da ake kira annifaq.
Annifaq.
Suke cewa nifaq ya kasu kashi biyu. Akwai nifaq itiqadi, wato munafunci na zuciya, munafunci wanda yake wato da girma, babban munafunci shine wanda wannan munafuncin in shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda yake da irin wannan munafuncin in, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wato su munafukai suna ƙarƙashin wuta a jahannama ma za sa su a ƙasa ƙasa za je a sa su. Fir'auna ma zai fi su jin daɗi a cikin wutan jahannama.
A ƙasan Fir'auna suke.
Eh, suna ƙasan Fir'auna. To amma wannan munafuncin in wannan shi ake kira nifaqul itiqadi, wato munafunci ne na ƙuduri. Irin wanda yake da wannan munafuncin in shi kwata-kwata ma ba musulmi ba ne. Zahara al-islam wa batala al-kufr.
Amma yana da rigar musulmi.
A'a, shi sa na ce in aka zo gurin malamai munafunci daban ne da abin da mu muke fasarta munafunci. Yawwa, wannan munafukin nan irin wanda muke faɗa sifa na farkon nan, wannan munafunci ne wanda yake da shi asalinsa ya nuna wa musulmai shi musulmi ne.
Shi ne na ce ma yana da rigar musulmi.
Yawwa, yana da rigar musulmai.
Shi ne na ce ma ɗazu yana da rigar musulmai.
A ban saurari da kyau. Yana da rigar musulmai, amma a zuciyansa shi arne ne, kafiri ne. Don me yasa ya yi watakila yin haka, ya bayyana haka domin kare jininsa, ko kuma domin a yadda da shi, a bashi ko ya, ko kuma ya dinga ɗaukan asirin musulmai yana kai wa wa'anda ba musulmai ba.
don a yadda da shi,
Wannan a cikin Alkur'ani idan kaga ana batun wato munafunci, to su ake magana. Har sura guda Allah ya saukar.
Suratul Munafiqun.
Wa Suratul Munafiqun. To wato wannan munafuncin Allah yake faɗa. Zaka gani su wa'annan yanda suka yi, wato yaquluna amanna bi afwahihim, amma zuciyansu ba ta yi imani ba. Amma a bakinsu, a bakunansu za ka ji sun ce sun yi imani. An gane ba? To amma a zukatansu su kafirai ne. Hakan na zamanin manzon Allah suka bayyana dewa, kuma ba su bayyana ba a Makka sai a Madina.
A Madina suka bayyana.
A Makka dama lokacin ko kai kafiri ne ko kai musulmi ne.
Na'am.
Babu na uku, ba munafukai a Makka. Da aka fara musulunci babu munafukai, saboda lokacin musuluncin ma shi wanda ya daure ne zai iya yi. A shi kaga munafuki bai zai nuna kansa ba, ya cutar da shi. Shi sa lokacin wanda suka nuna sun musulunta suka wahala. Kaga shi munafiki kuma bai zai yadda da wahala ba, saboda shi bai ba musuluncin yake so ba. Shi sa a Makka har aka yi hijira tukun aka samu a Madina aka samu munafukai. Saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin kafa daula. Sai suka bayyana. Sun bayyana ne domin su kare jininsu. Saboda a lokacin kuma musulmai sun yi ƙarfi, ko ka yi musulunci ko a kama ka tilas ka biya jizya.
Jizya, haraji.
An gane, ka biya haraji. To dole mutum yanzu ko she nuna kansa shi musulmi ne don kada ya biya jizyan harajin in.
Don kada ya biya
Ka gani? To she su bayyana musulunci su ɓoye kafirci a zuciyansu. Shugabansu kuma shine wato wannan Abdullahi bin Salul, Wanda suka yi ma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ƙage ma ƙarya, Suka yi mata ƙazafi.
Bin Salul. wanda suka yi mata ƙazafin nan.
Su ne munafukan in
To kenan ƙarya, maƙaryaci da munafurci, ƙarya da munafurci suna tafiyan juna.
Ƙarya shi ma yana da matsayinsa, amma za ka samu Munafuki yana da yawan ƙarya.
Suna bin juna.
An gane ba? Munafuki mai yawan ƙarya ne da yawan rantse-rantse. An gane? To wannan munafunci na farkon nan shine munafunci wanda yake da hatsari. Saboda wannan kwata-kwata in mutum ya mutu a kai, to ba kyau. Wannan wuta za shi. Wannan kuma wutan ma Allah ya ce ƙasa za sa shi, ƙasa ƙasa za je a jefa su. To amma akwai munafunci a aikace mutum
Wannan ka ba da na malamai kenan.
A har yanzu dai akan na malaman muke.
Kana cikin Na'am.
Yawwa, akwai ɗabi'a wanda Annabi ya faɗi na munafukai, wanda za a samu musulmi ne, a zuciyansa musulmi ne, amma kuma sai yana aikata wayansu na ɗabi'u na munafukai. To wannan ba za a ce ya fita musulunci ba. Da manzo Allah ya ce, ayatul munafiq thalatha, a wani ruwaya kuma arba. Wato alama, idan aka ce dama kalman aya, ba wai ayan Kur'ani ba. A Larabci idan aka ce aya shine abin da yake nuna wani abu.
Abubuwan da suke faruwa.
Abin da yake nuna wani abu Yawwa.
nuna wani abu akan wani abu.
Ka gane, yanzu a ce ayan da yake nuna kasantuwan Allah.
Ko kuma misali, kamar misali in ka ga hadari, hadari kamar aya ne na nuna za a yi ruwa kenan.
Yawwa. To kaga kada mu ce aya, mutum ya tsammani ayan Kur'ani. Yawwa. To manzo Allah yake cewa alamun da ake gane munafiki da shi a cikin ɗabi'unsa uku ko huɗu ne. Ka gani, na farko, idza hadatha kadhaba. Idan ya soma labari, zai ba da labari, to dole zai zuba ƙarya. Yayi ka san lokacin da muka je Dubai da muka yi kaza, bacin ba inda ya tafi. Ka ai lokacin da na sayi mota na a kaza, ƙarya dai kawai. Shi dai ba zai iya ba da labari guda 10 ba.
Sai an samu
a samu sahihin labari a ciki guda takwas. Za a samu kaman takwas nan su ne ƙarya kawai. Manzo Allah ya ce shi wannan mai halin za ka samu idan ya yi zance sai ya yi ƙarya. In aka san mutum da wannan, to yana da wani sifa, alama ta munafukai. Ka gani? Sannan kuma wa iza wa'ada akhlafa. In yayi da maka alkawari,
sai ya saba.
Sai ya saba. Baya sai ce zan baka kaza. So in mu haɗu kaza, mu haɗu rana kaza, za mu je mu yi kaza. Kuma ya san a zuciyansa ba zai yi ba. Shi sa wayansu suka ɗauki yanzu insha Allah ya zama musu kaman wato garkuwa.
Kaman ado.
Ado. Sai mutum ya faɗi insha Allah a ƙarya. Sheikh Usaimin ya ce wannan babban hatsari ne. Ka ɗauki sunan Allah ka yi amfani da shi gurin yi da ka cuci mutum. Sai ce insha Allah zan baka, alhalin ya san a zuciyansa ba zai baka ba. To kaga wannan Annabi ya ce shi hakan nan sifan munafuki ma, daga cikin alaman munafuki in yayi alkawari Sai ya saba.
sai ya saba.
Sannan idan aka bashi, wa iza tumina, aka amintu da shi, aka ce barista, don Allah kawo abin nan ka je ka ajiye gurin wane. Sai ka ɗauki ɗan jakarka, ka ɗan saka ɗan kayanka a ciki, ka je ka ajiye, ka ce wane gashi zan yi tafiya nan da sati 2 ko zan dawo, ko nan da wata 1 zan dawo. Idan aka amintu da shi, manzo Allah ya ce khana, sai yaudari mutane. Ko a ɗauki kuɗi a bashi, a ce an amintu, kuɗin nan kada mu taɓa, mu ba da wane ya ajiye, sai ya shiga cikin kuɗin in. A amintu da shi ko a bashi amanan wata, sai ya ci amanan dai. Manzo Allah ya ce wannan alama ne guda uku. A wani ruwaya manzo Allah ya ƙara cewa idan aka samu matsala da shi, sai ya yi fajirci a ciki. Wato abin da ya ɗan haɗa ku bai kai taka kara ya karye ba, sai ya zagi iyayenka, ya zagi mamarka, ya zagi danginka, ya zazzagi iyayenka. Ya yi fajirci a ciki. To wannan, wato idan mutum ya samu irin wayannan sifan in, to ana ji masa tsoro. An gane, wannan ya ɗauki wani sifa na munafukai ne. Amma zai fidda shi Islama? A'a, bai zai fidda shi Islama ba. To irin wannan shine kaga a cikin wannan bayanin aka samu wato fahimtar mu, mu kuma Hausa Fulani muka ɗauki irin wannan. Idan mutum ya je ya haɗa guri, sai a ce munafuki ne. Idan mutum ya yi ƙarya a gabanka, ka ce ban faɗi abu ba, ya ce ka faɗi, sai a ce munafuki ne. To kaga wannan a fasara da wato yawan gama garin mutane muka yi wannan fasaran, mun ɗauka cewa wanda ya haɗa guri shi ma munafuki ne. Eh, munafukai masu haɗa guri ne su ma, tunda yake za su ɗauki maganan musulmai su je su kai wanda ba musulmai ba, domin su haɗa guri, su haɗa faɗa. An gane? To amma mai haɗa guri shi ma yana da sunansa. Wannan shi ake kira nammam da Larabci. An gane ba? Wannan nammam kenan, wanda Allah yake cewa masha'in binamim.
Mai yawo da annamimanci.
Manna'in lil khairi.
An gane ba? Ya manna'in lil khairi, Ya mu'tadin asim.
mu'tadin.
To wannan shine annammam kenan, wanda mai annamimanci. To yanzu annamimancin nan a gurin mu Hausa Fulani muna fasarta shi kuma da me? Da munafunci. Yanzu da mutum zai ɗauki magananka ya je ya haɗa, ya ce ka ce, ya je gaya ma wani, kaga domin ta fiskan haɗa guri. Yanzu idan aka haɗu da shi a gurin
Shi kuma wani nan bai san
bai san ka faɗi wannan maganan ba.
kai baka San an faɗa mashi ba kuma.
Yawwa. To wanda ya aikata wannan, kaga mu a gurin mu Hausa Fulani muna ce mishi me? Sai mu ce mishi munafuki ne. Wannan munafunci ne. Wannan a fassarar mu na Hausa Fulani, wannan munafunci ne.
To me matsayinsa shi kuma irin wannan?
Mai yin hakan nan hatsari ne, shine muka ce wannan shine nammam kenan. An gane ba? Wanda yake yawo da zance tsakanin mutane domin wato ɓata tsakaninsu. An gane? Ya ce in ya je samu, mafi yawanci suna yi don wani amfani, wayansu kuma suna yi don su ɓata kawai, ba wani amfani ba. An gane? Saboda wani zaka samu shamiya ne kawai. Yawwa, ya ga dai kana da ɗan hali, shi duk inda ya zauna, ai ya ji an ce an yi magana a kanka, to a nan gurin zai tashi ya je. Yanzu ma da abu ya kai hanyar wayoyi da bi, wallahi yanzu zama ma a gurin mutane ya zama hatsari. Yanzu akwai wayansu majalisi wanda mutum na magana sai ɗaya ya ciro telefon sai ya danna vocal. Allah sai yana naɗa.
Haka ne.
Yana naɗa, yana naɗa. Ka gama duk surutun da za ka yi, ka faffaɗi maganganu a kan wani, sai tura masa kawai. Kaga wannan irin matsaloli
Kaga wannan in ka ji kuma ai ba za ka
Yawwa, kai man ka ji sai ka taso, sai ya zo ya zama mai an yi faɗa. Halin abin da ya kamata musulmi, idan ka ji mutum na ɓata wani, in kana gurin, in za ka iya kwaɓan shi ka kwaɓe shi, in ba za ka iya ba ka tashi gurin. Saboda kar ka zauna a ɓata wani a gabanka, baka ce komai ba kuma ka zauna. To wannan kai ma akwai matsala. Kai ma za ka samu cikin kaso ciki. Don hakan nan ka ce mishi, wane, ka daina ɓata wane, ko kuma wane, in kana da matsala, yi ƙoƙari yi masa magana, ku fahimci juna. In ba za ka iya ba, ka tashi gurin in. An gane ba? To wannan mai wannan abin, mai haɗa guri, mai irin wannan aikin in, to wannan ma wani hadisi ma manzo Allah yake cewa, "La yadkhulul jannata nammam", wato baya shiga aljanna mai haɗa guri, mai ɗaukan zancen mutane ya je ya haɗa don ya haɗa su faɗa, don ya sa saɓani tsakaninsu. Baya shiga aljanna. Malamai suke cewa wannan yana nuna cewa ko laifin da ya yi, wato wannan laifin ne, to sai an kai shi wuta kafin ma kai shi aljanna. An gane ba? In ya mutu akan musulunci, akan ayyuka na gari, to in yana da wannan kuma halin sai an wanke, saboda za a wanke wannan abin a jikin shi. A wanke da, to wannan wankewan inda wuta za a wanke. An gane? To irin mai wannan halin dole a cikin al'umma, wato a san irin mutane ma hakan nan. Kada a dinga, kada kuma mutum ya zamanto shi mai yawan jita-jita ne. Don in mutane suka fahimci kana yawan son jin zance-zance, sai su so su dinga kawo maka. An gane? Kuma ba kowa ba, duk wanda yake kama magana daga cikin magabata, ina ga Hassanul Basri ne yake faɗa, yake cewa, "Man nama laka nama alaik." Yace duk wanda ya kawo maka gulma, ya kama magana, an yi da kai, wane ya zage ka, wane ya ce gidanku kaza kaza, wane, yace shi ma ya taɓa kai naka.
Ka tabbata zai kai naka.
Ko kuma ka tabbata zai kai naka.
Gaskiya ne.
An gane? In kana yawan jin jita-jita, an ce, an ce, an ce, to ka sani kai ma masu kawo maka nan suna kai naka. Ko kuma suna shirin kai naka. Don hakan nan, in mutum ya kawo maka magana, kawai kada ka ɗauka kai ma hakan nan. Wane ya zage ka, wane ya ce kaza kaza, wane ya ce ai kai mutumin banza ne, ai kaza kaza kaza. In ya gama gaya maka, to wannan akwai wanda na san shi, shi in ka kawo mishi irin ma maganganu hakan nan, sai ce ya ji.
Ya gode.
Sai ya ƙyale.
Yanzu idan wannan ya zo, in kana nan, sai ce, "Wane,
maimaita.
Wane, ba ka ce kaza, kaza, kaza?" A nan zai ga mutum kamar zai nutse shiga rami. Ni na san mutum, Allah ya ji kansa.
Ya rasu.
Wallahi ya rasu. Saboda ya yi a gabana, ya yi ma wani a gabana.
To ka gani.
Ka gane? To,
yanzu wannan kaga wanda ya gani, wanda ya yi hakan nan, kaga gobe ai ba zai ƙara yi ma wani hakan nan ba.
Zai nemi wani daban.
Kaga wannan ma wata hikima ce ta manya.
Yawwa. Shi zai ce ma ya ji a gurin, ba zai ce maka kaza kaza, sai ya bari.
Sai kun haɗu duka.
Sai kun haɗu duka. Sai ce, "Wane, ba ka ce kaza kaza kaza?"
Wane ya ce kaza ba.
Sai ga mutum ya dinga bubbuɗe ido. Sai mutum ya soma bubbuɗe ido. To don haka na irin masu hali haka dole a san yadda za a yi ana kwaɓe su.
Na'am.
Kada a bari irin abu hakan nan ya yaɗu, saboda yana ɓata al'umma, yana saka, yana wato haddasa adawa tsakanin mutane. An gane ba?
Irin wannan mutane ana, kamar misali, me za ka ce game da waɗanda suke ba su aure? Za ka ga an san mutumin nan haka halinsa yake, kuma a ɗauki 'ya a bashi.
Eh to, gaskiya kan uban da ko mahaifin da ya yi haka ba daidai ba ne. An gane, amma idan yariya ta ce kuma sai shi fa, sai a batta da shi kenan. Saboda yau idan aka ce ba za a yi ma 'ya aure ba don ta kawo miji, aka nemi a hana da ƙarfi, to a ƙarshe ma za su iya tafiya suna zaman su, su yi lalatan su, kuma ta zo gida tana zama da ku, ta ce ta haƙura, amma a halin kuma tana nan da shi.
Tana nan da shi.
Amma idan aka batta ta je ta ɗanɗana bala'in da ta kawo, ta ce eh, watakila za ta gane iyayenta sun so ta. An gane, amma mutanen da suke irin wannan halin in bai kamata ba a cikin al'umma ana ragan musu. Ana
Kamar yanzu, na'am, kamar yanzu maƙaryaci da munafiki.
Na'am.
Shin menene dangantakarsu mai ƙarfi a wannan ɓangare?
Eh, kamar da muka ce, shi munafuki, munafunci yanda muka raba shi, kamar da malamai suka raba gida biyu, nifaqul itiqadi da nifaqul amali. Akwai munafunci na ƙuduri wanda yake shi yake da hatsari, akwai kuma munafunci wanda a aikace mutum ya aikata, ba za a ce ya kafirta ba.
Ya fita daga musulunci.
Yawwa, ka gani? To wannan kaman aiki, akwai aikin kafirci wanda ba za a ce mutum ya kafirta ba in ya aikata wannan aiki ɗin. Akwai kuma aikin kafirci da in ka aikata za a ce ka fita musulunci. To haka munafunci yake. Akwai munafuki na asali. Kaga shi munafuki na asali, shi dama ba musulmi ba ne. An gane, musulun musulun ne shi. An gane ba? To amma akwai musulmi mai aikata kuma abin munafukai, ayyukan munafukai kamar da muka faɗi. Shi maƙaryaci, ƙarya yana daga cikin kaba'ira, yana daga cikin manyan zunubai.
Kaba'irai.
Shi sa wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Mumini na iya zina?" Annabi ya ce, "Eh, wani lokaci zai iya, ta shaiɗan ya rinjaye shi hakan nan, ya je aikata. Mumini na iya shan giya?" Annabi ya ce, "Eh, wani abu zai iya ɗaukan shi ya je ya aikata." Sai ya ce, "Mumini na iya ƙarya?" Annabi ya ce, "A'a."
Na'am.
To ƙarya, kaga a nan Annabi ya ce, "O'o, ƙarya na da hatsari sosai sosai."
Na'am.
An gane ba? Shi sa wato shi maƙaryaci za ka samu wato a ƙarshe mutumin da yake nan maƙaryaci, annuri ma fiskansa yana tafiya.
Yanzu misali mu ɗauka irin abubuwa wanda suke na gama gari. Za ka ga, 'yan uwa su yi haƙuri, za ka ga kamar yawanci masu sana'a.
Na'am.
Za ka ga yawanci masu sana'a, masu gyaran rediyo, kamar talabijin, kamar kafinta, kamar tela, kamar dai wanda dai za a kai musu kaya su gyara misali ko kuma su yi. Ka gane ba? Za ka ga mutum bai taɓa wannan abun ba, in ka zo sai ya ce ma, "Wallahi na kusa gamawa," ko kuma a kansa nike, ina kan aikinsa, ko kuma na kusa gamawa.
Na'am.
Alhali ma bai taɓa ba ko kuma bai yi ba. Daga ƙarshe in ka zo ka matsa kuma daga ƙarshe ka samu bai ma yi ba. Kuma sai ya ce ma, "Wallahi na kusa gamawa." To yanzu kamar irin wannan, domin yawanci za ka ga irin wannan shine yawanci za ka ga ƙaryan gama gari hakan nan. To wannan kuma Ya matsayin irin wannan ƙaryan kuma?
Ƙarya ƙarya ne, amma ƙarya kuma idan aka ƙara da wallahi, ya zama kuma babban laifi. Ka gane, idan mutum yana
Wani zai yi ne don ya fidda kanshi wai.
Eh, to, ya zama kuma babban laifi fiye da wanda ya yi ƙarya bai kawo sunan Allah ba. Amma idan mutum ya yi ƙarya har ya ce wallahi, to kaga wannan mutum gaskiya akwai hatsari, akwai imaninsa na da rauni sosai. Da za ka ɗauki ka yi ƙarya, ka yi ƙarya da sunan Allah. An gane, ka ce wallahi ka yi kaza a halin kuma ba ka yi wannan abin ba. Za ka samu masu sana'a da dama abin da yake sa su ƙarya shine me? Shine wato akwai haɗama wani lokaci. Yanzu misali idan muka ce, kamar da ka ce teloli, teloli wani lokaci haɗama ne. Gaskiya. Mutum ya san sallah sauran sati, sallah sauran sati, ya ɗauki ayyukan mutane za su yi 20. Shi ba inji ba ne, shi ba kwamfuta ba ne. Kwamfuta ne za zuba musu kaya su yi ta tafiya kawai, suna ta tafiya, za su yi su ɗinka complete 20 a yini ɗaya, ɗinkin kwamfuta da sauransu. To, kai ɗan adam ne, kana da jini a jiki da sauransu. Na kawo ɗinki, ka ɗauka, wani ma ya kawo, ka ɗauka, wani ma ya kawo, ka ɗauka. Yanzu ka tara ɗinkunan mutane, kusan mutane 30, sallah kuma sati guda ya saura. To, a kullum kuma Ba za ka iya yin bakwai takwas ba.
a kullum kuma ba za ka iya yin bakwai takwas ba.
To ka gani, sai ka samu haɗama, sai ka samu tela ya haɗa, a ƙarshe ga ranar sallah, ga mutane ba su samu kayansu ba. Ya yi ta ƙarya, ya yi ta ƙarya, ya yi ta ƙarya. An gane ba? Dole ya yi ta ƙarya don ya fidda kansa. To kaga wannan ba daidai ba ne. Kada ya zamanto muna cin sana'anmu, muna cin kuɗin sana'anmu da ƙarya. An gane ba? Wannan yana daga cikin ma a wani hadisi manzo Allah yake cewa mai rantsuwa da kasuwancinsa, shi ma Allah bai zai kalle shi ba ranar gobe kiyama. Allah bai zai masa kallo da idon rahama ba. An gane, da manzo Allah ya faɗi wato mutanen da Allah bai zai kalle su da idon rahama ba, kaman tsoho mai zina, talaka mai girman kai, sai manzo Allah ya ce a ƙarshe da ɗan kasuwa mai rantsuwa akan kasuwancinsa. An gane, za ka samu da dama ba tela ba, ko mutane masu sayar da kaya, mutum sai sayi, misali, ya sayi atamfan nan, da ya je saro, ya saro atamfa in ba su wuce jaka 10 ba. In ya zo sayarwa, ba ƙiba riba, riba a musulunci mutane na da wani kuskure, sai su ce ka ci riba da yawa, wannan ba daidai ba ne. O'o, riba musulunci ba yi masa iyaka ba. Babu wanda zai kawo mini aya ko hadisi ya ce ga iyakan da aka ce in na sayi abin nan dala 100 in sayar da shi jaka. Wannan babu wani hadisi a kai da ya iyakance riban da za ka ci. An gane ba? Abin da malamai kawai suke faɗa shine cewa a abin dolen rayuwa, shine abin da dole ɗan adam na buƙata ya ci domin ya rayu ko ya sha ya rayu. To irin abu haka ba su a tsananta riba a ciki. Wannan malamai kawai suka yi ijtihadi a kai, suka yi ɗan ƙoƙari a wannan. Amma abin da ba dole rayuwa ba.
Na'am. Malam, insha Allah, Wataran za mu yi shiri musamman akan kasuwanci, akan riba ko riba.
wannan abin in. Na'am.
Da kuma riba, domin wa'ansu suna ganin idan ka sayi wannan abun misali jaka 10, in ka zo ka sai da shi jaka 20, wato misali ka samu riban dubul kaman jaka 10 misali, to wasu suna ga kaman ka ci riba, kaman wannan. To insha Allah wataran za mu
Wannan kaga duk fahimtar mutane ne.
Za mu yi shiri musamman akai saboda abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske a matsayin mu na mu ma muna ɗan taɓa kasuwancin, ya kamata mu fahimci abubuwa da yawa. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya turo da saƙonninku da tambayoyinku akan wannan shirin da muke gabatarwa. Insha Allah, injiniya Adamu Sado, idan akwai voice, akwai murya ko akwai kira, za ka iya ɗauka kai tsaye insha Allah. Malam, menene matsayin, menene yaudara?
Waye mayaudari? Meye matsayin yaudara a addinin Musulunci?
Na'am, yaudara shine mutum ya san abin da aka yadda da shin nan, shi yana so ya samu wannan abin ne don ya zalunci mutane. Wannan shine yaudara. An gane ba? Shi ake kira al-khiyana.
Na'am.
An gane ba? Da
Alkhiyana shine maha'inci ko mayaudari.
Yauwa, ga shi dai duk dai ka fasarta. Ka san za mu ɗauka kalma da Larabci, wataƙila da Hausan kuma.
domin Domin alkhiyanan nan zai iya ɗaukan maha'inci kuma zai iya ɗaukan mayaudari.
Yauwa.
Na'am.
Na'am. To, ka gane ba, shine wannan yaudara kenan.
Na'am.
To, mayaudari, yaudara a Musulunci shi ma yana daga cikin manyan zunubai. An gane ba? To shi sa kaga mai Ahalari, wannan littafi mun karanta shi da dama, amma aiki da shi ne wataƙila ba ma yi. Kaga Ahalari idan ka ɗauki tun kakanninmu har zuwa iyayenmu, har zuwa mu kanmu, har zuwa yanzu ma 'ya'yanmu ma ana karantar da su Ahalari.
Ahalari ba.
To mai Ahalari a cikin muƙaddimansa na Ahalari da yake lissafin abin da ya haramta ma balagagge, wa yahrumu alayhi al-kadhib, ya kawo, wa yahrumu alayhi al-kadhib, wa kaza da kaza da kaza da kaza kaza, har ya kawo da ha'inci da yaudara in ai.
Na'am.
Ka gane ba? Ya, mayaudari, akwai yaudara ta fiska daban-daban. Akwai yaudara, mutum ya yaudari yariya yana so ya aure ta, ya nuna mata cewa shi mai kuɗi ne, shi kaza, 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 kaza ne.
Alhali ba ko
Alhali ba komai. Ya yaudare ta. Shi an zo an shiga ga cewa fanko ne kawai.
Wani ma suturan jikinsa zai ɗauko aro ne.
Akwai kayan aro da sauran. Kaga yaudara ne. Zo da fiskanka yanda kake. An gane? Kaga akwai wanda zai yaudara ta neman aure, akwai wanda zai yaudara a kasuwanci. An gane ba? Ya nuna wa mutane abu mai kyau a sama-sama, a halin kuma ƙasa-ƙasan a ɓace yake.
Kashin dankali.
Yawwa. Na'am. To ka gani, akwai wanda zai yaudare su a gurin kilo. Ka gane ba? Wanda Allah ya ce, "Wailul lil mutaffifina" kenan. An gane ba? Wanda suke tawaye.
Alo, salamu alaikum. Barka da zuwa, waye daga ina? Ya tafi, bismillah.
An gane? To akwai masu yaudara, yaudara ta hanyar wato ma'auni, sikeli, auna kilo. Ka gani, kamar masu sayar da shinkafa ko masu sayar da nama, masu sayar da menene. Sai ka samu ga kilon da suke amfani da shi, wataƙila kilo ne sun sake shi. An buɗe, an sake shi. Ana ɗaura nama a kai. Kana ba da cewa ina son kilo 5, yana ɗaura sai ka ga ta je kilo 5. A halin kuma ya sake kilon ne. Wataƙila naman da ya auna maka kilo 4 ne. Ko kuma ma'aunin in gongon da suke awo da shi in, wannan abin awon in sun buge shi ta ƙasa. Sai ka samu sun buge ta ƙasa. Ya ɗan tashi ta ciki, sai su auna maka gyaɗa ko su auna maka masara ko shinkafa. Kaga wannan duk yaudara ne. Manzo Allah yake cewa duk wanda yake yaudaran mu, to shi bai daga cikin mu, shi ba musulmin ƙwarai ba ne. Man gashshana falaysa minna.
Na'am.
Duk mai yaudaran mu to shi ba irin mu ba ne, haka manzo Allah ya faɗi. Don haka nan yaudara musulunci bai da kyau. Kuma duk abin da ka yaudari mutane, ka san cewa ranar gobe kiyama za a sake ɗauko wannan abin a cikin ladanka a ba su. An gane ba?
Wanda ya ci, ya samu arziki ko kuma ya samu abun da ya ci a ciki, meye matsayin abun da ya ci nan, me?
Eh, ba haramun ne. Duk abin da ka tara ta hanyar yaudara, wannan haramun ne. Kasancewa ka ci haramun ne a cikinka.
Na'am.
An gane ba? Duk wanda ya yaudari mutane, ya cuce su, ya ɗauki musu abinsu, kaga ko abin nan da feman ake faɗa ko? Na'am, duk wannan yaudara ne ai. A nuna maka cewa ga dola mai kyau, a halin duk dalan ƙarya ne.
Alo, salamu alaikum. Barka da zuwa malam, daga ina? Na'am, daga Kusuri, arewa mai nisa, iyakan N'Djamena, ƙasar Chadi. Waye?
'Yan uwa, don Allah idan za ku kira ku rinka rage sautin TV ɗinku, ku ji mu ta waya kawai, ina ga zai fi muhimmanci, za mu fi sauraron ku da kyau. Malam, kenan mayaudari da ko in ce maha'incin da kuma makaryaci da munafuki, duka hukuncinsu a wajen Allah zai zamanto ɗaya ko daban-daban ne?
Shi laifi daban-daban ne ko a gurin Allah. An gane? Amma laifi laifi ne. Shi yasa za ka gani a yawanci ko a hadisai a ce maka, Manzo Allah ya ce ya ga an yi da mutane azaba sifa kaza saboda laifinsu kaza ne. Wayansu kuma an yi musu irin azaba kaza saboda laifinsu kaza ne. An gane? To akan samu wannan laifi kamar mayaudari ko kuma maƙaryaci. An gane? Kaga shi munafuki, irin wancan munafuncin da muka faɗi, duk wa'annan a gurin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya san irin azaban da zai musu. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala yana yi da wanda ya so azaba, kuma yana yafe da wanda ya so. An gane? Amma laifinka tsakaninka da Allah, wannan Allah yake yafewa. Amma laifi tsakaninka da mutane, Allah baya yafe wannan. An gane? Sai dai su wayannan mutanen su yafe maka ko kuma su ce a ba su haƙƙinsu. Ranar gobe kiyama kuma dole ne a cikin aikinka na lada za a cire.
Alo, salamu alaikum. Yawwa, malam, waye daga ina? Muna jin ka. Barka da sallah, muna jin ka, yi magana.
Ina da tambaya.
Na'am.
Yanzu me wannan kin mai ƙarya wanda zai ƙarya akan ya sasanta mutane kama suna da gaba?
Na'am. Na'am, mun fahimce ka.
Idan ya yi ƙarya ya sasanta su.
Na'am.
To shi me Makomarsa?
matsayinsa? Na'am, Mun fahimce ka, me matsayinsa, na'am.
hukuncinsa.
Ok. Za ka ji amsa, saurari amsanka a TV. Malam Alhaji Baba. Na'am. Ka fahimci tambayan shi ko?
Na fahimci tambayansa. Wanda ya yi wannan tambaya yana da ɗan masaniya akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Saboda tambaya ne na mai ilimi.
Na'am.
Ba tambaya ba ne na jahili.
Na'am.
An gane? To hadisi kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin wannan ƙaryan in.
Na'am.
Annabi yake cewa, "La aqulu kadhiban." Ba zan ce maƙaryaci ba ne. Kaga Annabi ya ce, mu ma ba za mu faɗi ba. Annabi yake cewa, ba zan ce maƙaryaci ba ne, man masha li yusliha bayna ithnain ko kuma bayna nas. Ka gane ba? Au kama qala alaihi salam. Manzo Allah yake cewa ba zan ce maƙaryaci ba ne mutumin da ya tashi domin ya je ya sasanta tsakanin mutane guda biyu. Mutum misali ya zo ya ce, barista, ai Sheikh Albani ya ce daga yau wallahi abin da ya makan nan ya yi nadama, bacin ban faɗi ba. Ya yi nadama a kai, ya ce ya kuko wannan magana a bari, ya yafe, ya bari. Shi kuma ya zo ya tashi, ya zo ya same ni, ya ce ai barista ya ce ai kaza kaza, shi ma ya haƙura, ya ce a yafi juna, ya ce ya yi nadama a kan abin da ya bari. Yanzu sai idan muka haɗu sai mu ga mun sasanta, zuciyarmu ya sauka, ya mun gaisa, a halin kuma ba mu san me ya faru ba.
Ba san haka,
To wannan mutumin da ya irin wannan abin, manzo Allah ya ce ba zan ce maƙaryaci ba ne. Kaga mu ba za mu ce shi ma maƙaryaci ba ne. Don haka na wannan babu wani laifi a kai. Irin wannan ƙarya.
Tunda an yi sulhu ne.
Na'am.
Sulhu kuma?
Sulhu abin da musulunci Allah ya ce wasulhu khair.
Sulhu kuma alheri ne. Na'am. Barakallahu fik. Adamu, akwai wani? Na'am, na'am, Adamu, mun gode. Malam, akwai Abubuwan da suke a hali yanzu suka zama gama gari.
Na'am.
Ɗazu ka yi magana, musamman muna kan maganan yaudara, maganan aure. Yau ɗin nan za ka ga musamman tsakanin samari da 'yan mata, yaudara ta zama ruwan dare gama duniya. Samari mayaudara, 'yan mata mayaudara, kuma iyayensu na gani, wa'ansu ɗin iyayensu, 'yan matan wa'ansu ɗin iyayensu sun sani, suna ji suna gani. Wa'ansu ɗin mazan iyayensu sun sani ɗansu yana yaudaran 'yar wane, suna ji suna gani. Wasu ɗin sun san 'yarsu tana yaudaran wane ko tana yaudaran samari, alhali sun san ba hakan abun yake ba. Suna ganin tana kawo dukiya, tana riƙe da manyan telefon, tana saka manyan kaya masu tsada, tana yaudaran su da sunan za ta aure su. Daga ƙarshe a ɗauka a ba wani. Haka shi ma saurayi yana yaudaran wasu 'yan matan, daga ƙarshe ya aure wata.
Na'am.
Yanzu wannan matsalar ta zama ruwan dare gama duniya, musamman samari
shine cin amana. Wannan shine me? Shine cin amana. An gane ba? Kuma Bahaushe ma ya faɗi, duk wanda ya ci amana, amana za ta ci shi.
Na'am.
Wannan cin amana ne. An gane, yariya, musamman a wannan zamani, zamanin wato ƙyallace-ƙyallace ne. Wato su 'yan mata abin da suke duba shine me? Shine abin duniya da abubuwa na kwalliya na duniya. An gane, sai ka samu sun saka cin amana a ciki. Mutum zai zo saboda Allah, yana son su, yana so ya aure su saboda Allah. To amma yanzu su a halin su suna da wani manufa kuma daban, don su ɗauki abin hannunsa ne. In wani ma ya zo, su ɗauki abin hannunsa. Ka gani, sai su haɗa wannan abin in. Wani ma ya zo, su ɗauki abin hannunsa. Sai zamanto wannan akwai yaudara a ciki da cin amana. Yanda ka ce wayoyi. Yau duk abin da ya damu kawai mafi yawancin 'yan mata yanzu shine babban waya. Wane ne zai kawo mata babban waya? Za ka samu saurayinta shekaransu da sun juma suna nan za su yi aure. Shi na haƙiƙa ne. Amma daga wani ya zo, ta ga wayan hannunsa, sai ta ce kawai ga mai kuɗi. Sai ta ce, to, ni ma ina so ka saya mini iPhone kaza. Yanzu batun iPhone ake yi. Yawwa. Za ka samu kowace 'yar mata tana so idan ta riƙe iPhone kaza, Yawwa.
tana ga ta kai ƙarshe.
Ta ce yanzu har rigima ke, mai ido nawa kake da shi?
Mai ido uku.
Yawwa, mai ido uku ne ko mai ido biyu?
In mai ido biyu ne, ai da sauranka.
In aka ganka da mai ido biyu, har yanzu da sauranka.
Amma in mai ido uku ne, to
ka mai ido uku, to duk wani ƙarya za ka yi mata za ta yadda.
Gaskiya ne, haka ne.
Yanzu sai zamanto ma akwai wanda ma sun zo ba da niyyar auren su ba ma, don su yi lalata da su, to wallahi za su ba da wannan wayan. Yanzu akwai 'yan matan da an san su kawai su batun waya ne. Haka ake kuma lalata da su don waya. Ita ce ta don ta sanja wannan waya yau, bayan sati ta sanja wani waya, bayan sati kuma iyayen da kace iyaye na gani. Iyaye suna nan gida lungu ɗaya ne ciki da falo, wanda ma sai yamma ke fitar da katifa a jefa a salon, ita ma yariyan ta hau kai ta kwanta a samu a yi bacci. Iyaye su kaɗai ne suke iya bacci a cikin wannan lungun in, saboda lungu ɗaya suke da shi. To amma sai su ga 'yarsu da waya iPhone na 12. An gane, wanda yake kaiwa kusan miliyon a hannunta.
Haka ne, iPhone 12 ba.
Eh. Su ba su ce komai ba, ba su tambaye ta ya ta yi ta samu ba. Wanda su kansu kuɗin ma zai biya musu hayan shekara ma, amma gashi nan a hannunta. Ba su san yadda ta yi ta samu ko ba su damu ba su tambaya. To wannan ranar gobe kiyama Allah zai tambaye su. In ba su tambaye ta ba, su Allah zai tambaye su. An gane ba? To wannan iyaye yana da nauyi akan iyaye, wato nauyi ne babba akan iyaye su kula, musamman tarbiyyan 'ya mace, ba kamar tarbiyyan ɗa namiji ba ne. An gane ba? Tarbiyyan 'ya mace yana da hatsari sosai.
Yana da sarƙaƙiya.
Yawwa. Sai mutum sai an kula. An gane, musamman kuma a wannan zamani da muke tafiya da akwai miyagun mutane wanda suke su neman lalata kawai suke yi da 'ya'yan musulmai. An gane ba, ta hanyar ba su wani abu na duniya kamar waya da sauransu.
An gane ba? To wannan duk masu wannan yaudaran in su ma su sani suna haihuwa, suna haifan 'ya'ya mata, abin da suka yi ma 'ya'yan wani, kama tudin tudan. An gane, yadda kake yi kai ma za a yi maka. Don su kiyaye, su ji tsoron Allah, su daina wannan. Su kuma 'yan matan su bar kwaɗayi. An gane ba? Duk wanda suka gani da ƙaton waya ba ne. Mutum zai iya riƙe ƙaramin waya a hannunsa, amma aljihunsa a cike yake da kuɗi.
Amma yana da zuciya.
An gane ba? Kuma yana da zuciyan yi.
To malam, aljihunsa cike yake da kuɗi, ba a sani ba ko
saboda kuɗi, waya ba shi ba ne kuɗi.
Ba a sani ba ko ɗan canji ba ne.
Eh to, ai shi waya ba shi ba ne yake nuna kuɗi. Zan iya riƙe wayan jaka 40 a hannuna ko 50. Ina da kuma abin da ya fi miliyon 20. To shi sa wani kuma zai je buga-buga zai yi, wallahi ya sayar ma da kayan ɗakin sai don ya riƙe iPhone.
Haka ne.
To ka gani, to amma tun da yake an san su 'yan matan yanzu kawai su kwalliya suke gani, abin da yake zahiri suke gani. An gane ba? Sai a ce to wannan ma me yake da shi? A wannan kaga wayan hannunsa, ana kallon wanda yake da babban waya, a halin kuma wannan duk ƙarya ne.
To malam, me gudunmuwa, menene ainihin wato malamai suke badawa a irin wannan gudunmuwa? Me ya kamata a ce malamai sun yi? Domin irin wa'annan mutanen kaga suna gurɓata al'umma. Kaga in aka ce ma mutum mayaudari, maƙaryaci, munafiki, kaga wato abubuwa ne wa'anda suke gurɓata al'umma. Middin suna cikin al'umma, za ka ga wato da yawa za su ɗauki ɗabi'unsu. Hausa suka ce wai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne. To wace irin gudunmawa ya kamata malamai su bada akan irin wannan abubuwan domin a samu sauƙinsu?
Na'am, a kowane lokaci malamai aikinsu shine isarwa, an gane, amma sanja mutane wannan yana hannun Allah. Malamai ba za su iya su canja al'umma ba, su mayar da su kowa su zama mutanen ƙwarai. Wannan ko Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai bashi wannan a hannunsa ba. An gane ba? Shi sa Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce kai baka shirya da wanda ka suke so. An gane, manzo Allah da akwai wanda manzo Allah ya fi so ya shiryu har ya bar duniya, shine baffansa. An gane ba, Abu Talib. Amma hakan nan ya Ya mutu a hanya ta kafirci.
mutu.
An gane? To don haka nan malamai su dama abin da yake nan a kansu, kamar da Annabi yake cewa malamai magadan annabawa ne. An gane ba? Al-ulama warathatul anbiya. Su magadan annabawa ne, ba su gaji dukiya ba ko wani abu, sun gaji ne ilimi da isarwa. At-tabligh shine isarwa. An gane ba? To ya kamata a ce malamai suna faɗakarwa, suna hudubobinsu akan irin abubuwa da yake faruwa a zamani. Idan ya zamanto mutanen zamani abin da yake damunsu shine kawai ƙarya, shine ta kowane hanya a samu dukiya, ta kowane hanya a samu matsayi, ta kowane hanya, sai malamai su zamanto duk hudubobinsu, duk karantarwansu, duk wani nasiyansu ya zamanto akan irin abu ne, kamar yadda ka ce, wannan maudu'in da ka ɗauko abu ne wanda don ya zama gama gari, ya zama ruwan dare, ƙarya, yaudara, duk kaga ya zama cikin al'ummarmu yanzu hakan nan. Mutane suna so su ɓata mutane, ba a so a ga aboki da aboki, ba so a ga mutum da wani, ba so a ga gashi nan, sai a je ana a san yadda za a yi a raba su. An gane, an ɓata tsakaninsu. To duk mai yin hakan nan ya ji tsoron Allah, ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi ranar gobe kiyama. Kada ka zamanto wato kai ne kawai a hannunka sai dai sharri kawai. An gane ba? Babu alkhairi a hannunka. An gane ba? To wannan mai yin hakan nan ya sani yana babban laifi. Manzon Allah ya fice wata rana makabarta, sai manzon Allah ya tsaya. Aka ga manzon Allah ya tsaya, ya karya ma itacen dabino, ya dasa a kabarin nan, ya dasa a can. Sai aka tambayi manzon Allah. Manzon Allah yake ce ana yi musu azaba ne, kuma baya musu ma azaba don girman abu, Amma wani ruwaya kuma manzo Allah ya ce abin da suka yi in ma da girma ne. Sai ya manzo Allah ya da sahabbai bayani, ya ce kun ga kabari na farkon can, wancan kana la yastatir min al-bawl, baya ɓuya in zai yi fitsari. An gane ba? In mutum zai yi bawali, kawai duk inda ya samu ya tsaya kawai hakan nan, mutane na wucewa suna ganinsa, suna ganin al'auransa. To kaga wannan ya saka manzo Allah ya ce ana yi masa azaba. Wayansu malamai suka ce a ko tsarki ne baya yi da kyau. Yana fitsari yana fartsamuwa a jikinsa, bai damu ba, ya mayar da wandonsa haka. To manzo Allah ya ce kaga ana yi masa azaba ne don wannan. Wancan kuma manzo Allah ya ce wa kana yamshi bin namima. Shi wannan da ake masa azaba kabari na biyu nan da kuka gani na dasa itacen nan, an gane ba, shi kuma wannan don ya kasance yana yawo tsakanin mutane don haɗa guri. Shi sa mai yin haka ya tuna akwai azaban kabari.
Barakallahu fik. Akwai wasu saƙonni. Wannan ya ce, barka da sallah, ni ne Shu'aibu daga Niger, ina jinjina muku Hausa Bakwai, mun gode. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da sallah, barka da wannan rana mai albarka, tare da fatan kayi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, taqabbalallahu minna wa minka, kai ma haka, mun gode. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, ina son ka ƙara yi mini bayani akan bambancin tsakanin magulmaci da munafuki.
Magulmaci, muka ce a gurin Hausa Fulani muna faɗan magulmaci mu ce munafuki ne. An gane ba? Amma magulmaci shine wato mai yawo da maganan mutane. An gane, ta hanyar yawa, ya tsegunta da wannan, ya tsegunta ma wannan.
tsegunta wannan,
A fannin, a suna na shari'ar musulunci ba munafuki ba ne sunan shi. Shine mai annamimanci ne. Shine masha'in binamim kenan. An gane ba? Mai yawo da maganganun mutane ta hanyar jefa saɓani tsakaninsu. Amma shi munafuki muka ce shine wanda ya ɓoye abu a zuciyansa, ya nuna zahirin abin da yake zuciyansa. Abin da yake zuciyansa daban da abin da shi ya nuna mutane. Ko kuma wanda musulmi, za a samu musulmin da yake da halin munafukai, shine mai gurin wato yawan ƙarya a zancensa, yaudara, in aka ba shi abu, cin amana da sauransu, kamar da manzo Allah ya faɗi a cikin wani hadisi, ayan munafuki wanda ake gane alamomin da ake dubawa a sani cewa mutumin nan shi ma yana daga cikin, yana da ɗabi'a na munafukai. Don haka nan akwai
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na malam, waye daga ina?
Barka da daga Kusiri.
Daga Kusiri, arewa mai nisa, na'am. Waye ne?
Daga Kusiri.
Ina jin ka malam, waye ne?
Na ce mutumin da ya Alƙasim.
Wa? Muna
Mutumin da yake yaudara.
Na'am.
Mutumin da ya yi yaudara.
Na'am.
Yana yaudarar 'yan mata, kuma daga baya wanda ya yaudara sai suka zo, sai suka samu rabuwa tsakanin, kuma malamin da ya yi ɗaurin auren ne, ɗaurin fatiyar sunan yaron, ya yake tsakanin su?
Ban fahimci magana tambayanka ba sosai.
Na'am, ba mu fahimta da kyau ba.
Na ce malamin da yake ɗaurin auren. Malamin da ya ɗaura auren.
Na'am.
Da ba da fatiya.
Na'am.
Ya yake tsakanin su da Allah?
Wato mutum yana tare da mace kuma sai ta haihu ko kamin a ɗaura aure.
Eh.
Kuma sai suka zo suka ɗaura aure.
Haka ne.
Ok, na'am, mun fahimce ka. Waye ne daga Kusiri, a suna?
Alzaki.
Azzaki, na'am, mun gode. Ka fahimci tambayan shi ko?
Sai ka wayar da
Wato mutum ne yana tare da yarinya, yana tare da mace sai ta haihu.
ba su yi aure ba. Bayan ya yi mata ciki ta haihu kuma sai ya zo, wato suna da ɗa, ana ce ma da Hausa na ɗan gaba da fatiya kenan. Sai kuma suka je wajen wani malami ya ɗaura masu aure. Ya matsayin wannan auren, kuma shi kansa malam da ya ɗaura auren ya matsayinsa?
Na'am. Aure da ciki shine da akwai hatsari. Wannan shine akwai hatsari a ciki, wannan auren bai ɗauru ba. Ko da an ɗaura sa, idan aka gane akwai ciki, wannan auren ya zama batil ne. Auren bai ɗauru ba. Amma idan mutane suka aikata laifi, suka yi zina, sai suka tuba, tuba na gaske tsakaninsu da Allah, suka tuba, an gane ba, to ana iya daga baya a ɗaura musu aure. An gane, su suka cancanci ma su auri juna. Saboda me? Saboda sun san abin da suka yi da. Mutane na cewa ba za su ɗaure aure ba, mu ba mu san wani hujja kan wannan ba. An gane, amma malamai ne, abin da na ji malamai sun yi bayani ba da ɗaya ba da dama, suke cewa idan mutane suka aikata laifi na sabon Allah a jahilci, a gane ba, daga baya Allah ya zo ya shiryar da su, yariya ta shiryu, shi ma yaron ya shiryu, ga Allah, suka ce za su yi aure, a ɗaura musu aure.
suka ce za su yi
An gane, inda ɗa tsakanin su, wannan ɗan in shi ba shi da gadon baban kuma. An gane ba?
Ɗan waye?
A ɗanta ne wannan, ba ɗansa ba ne.
Ɗanta ne, ba ɗan shi ba ne.
Eh.
Shi a matsayin shi ba yi da uba kenan.
Eh, to shi ɗan zina ana danganta shi ne da uwan. An gane ba? Ba a danganta shi da baban, saboda shi wanda
To zai iya cin gadon uwar?
Wannan bai da gado. Ai, wasu malam suka ce zai ci gadon in.
Gadon uwar.
Gadon uwar in.
In bai ci na uba ba.
Gane ba? Na. Amma in mun zurfafa bayani, insha Allah, zuwa na gaba,
wata ran za mu yi bayani akai, insha Allah.
Cike mu yi bayani.
Ba laifi.
Amma wa'annan batun tun da yake shi ya ce wai malami ya ɗaura musu aure. Eh, malami ya ɗaura musu aure, idan sun tuba ga Allah, sun gaskata tubansu, dole a ɗaura musu aure.
Na'am.
Babu wani abu.
Mun zo ƙarshen wannan shiri, bayanin ka na ƙarshe, ka gaida 'yan uwa da abokan arziki.
Na'am. Bayani na na ƙarshe shine, wato, 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, kuma wato mu yadda da abin da Allah ya bamu, ko da ƙarancinsa ne. Wato duk ƙanƙanta abin da Allah ya baka, idan ka yadda da wannan abin, ka riƙe, ka gode ma Allah, sai Allah ya sa albarka wannan abin. Mu bar zamantowa masu, wato sai ta hanyar yaudara za mu samu dukiyanmu, an gane ba, ko kuma sai mun saka ƙarya a cikin harkokinmu ko sana'anmu da muke yi za mu samu wato abin duniya. Sannan mutane masu haɗa guri su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan aiki ne ba aiki ba ne na musulmin ƙwarai. Aikin haɗa guri, mutum ya zamanto yanzu abin da yake faruwa a wannan zamani yanzu, mutane in ana hira sai su danna waya, su naɗi maganganu, su tura da wani, ko kuma su tura shi cikin abin nan, kafafen yaɗa labarai da sauran sadar da zumunta da sauransu. To wannan duk su kiyaye irin abu hakan nan, su sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu ranar gobe kiyama da jinmu da ganinmu da duk abin da muka yi da inda muka je. Allah subhanahu wa ta'ala zai mana hisabi ranar gobe kiyama.
Na'am, malam, akwai wata tambaya mai muhimmanci. Wannan ta ce, "Salam malam, sunana Khairat daga Yawuri, jihar Kebbi. Gaisuwa a gare ku da fatan an yi sallah lafiya. Malam, menene hukuncin wadda ta yi wankan tsarki ƙarfe 9 na dare? To malam, wani sallah ne hau kanta?"
Na'am, idan mace jinin ta ya yanke ƙarfe 9 na dare, kaga akwai ragowar isha yana nan. Lokacin isha dama a mafi yawanci ma shi isha za ka samu akwai lokacin da yake kaiwa har kusan ma a wayansu ƙasashe yana kaiwa kusan ƙarfe 9n dare suke isha. Ka gane ba, kamar ƙasashen Turai da sauransu kenan. To
a taƙaice dai za ta yi sallan isha.
Za ta yi sallan isha. A mazhabin ma Malikiya za ta mayar da magariba sannan ta yi isha.
Ta yi isha.
An gane, akwai mazhabin da kuma suka ce a'a, sallan da bai fitan nan ba shine a kanta kawai.
Za ta yi, Allahu alam, amma mu mafi yawancin mazhabin Malikiya ake bi a wannan ƙasa namu da sauran ƙasashe, suke cewa a mayar da magariba sannan a kawo isha'i.
Na'am. Masu kallo da sauraro, Malam Albani, mun gode. Masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, muna yi muku godiya. Yau kam network ya ɗan yi damu, amma insha Allah ku tare mu a shirye-shirye mu masu zuwa. An jima akwai wani shiri na musamman ma da zamu gabatar ni da Zakari Sado, kira daga nahiyar mu ta Afirka akan matsalolin tsaro da suka shafi Najeriya, ƙarfe 5 insha Allahu an jima kaɗan. Da fatan za ku kalli wannan shirin. Da fatan a duk inda kuke a faɗin duniya za ku ci gaba da yin shagulgulan sallah lafiya da kuma murnan sabon shekaran da za mu shiga na addinin Musulunci ta 1443 ke da 43 ko? Madalla. Adamu injiniya, mun gode. Wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagorancin babban darakto Abdullahi Sado. Na gaishe da mutanen masu masoyan mu gaba ɗaya duk inda suke, 'yan Kusuri kuma na gaishe ku, 'yan uwana mutanen Kano, Kaduna, wanda dai suke a Najeriya duka na gaishe ku. Ni Barista Yaya Haruna nike sallama a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku huta lafiya gidajenku.
واجعله.